So kai tsaye ga bidiyo yadda za ku yi withdraw daga 52 zuwa exchanger naku. Duk exchanger da kake da shi, so za ka ɗauko address ɗin exchanger ka kawo shi cikin 52. So kai tsaye bari mu zo, za ka zo kai tsaye ga inda za ka zo nan, za ka zo ka taɓa wannan option ɗin. So za ka taɓa shi kamar haka. Za ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka shiga settings. Sai ka shiga wanne? Settings. Settings za ka shiga. Settings. So bari mu taɓa settings. Na taɓa shi kamar haka, ya buɗe. Sai ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa. Duka waɗannan rubutun, waɗannan tarkacen gaba ɗaya babu ruwanka da su. Babu ruwanka da su. Abin kawai da aka yi considering shine wannan USDT TRC20. TRC20 shine abin kawai da zaka cike. Zaka ɗauko, zaka je cikin exchanger naka, sai ka yi copy ɗin address na TRC20, sai ka ɗauko shi ka zuba shi a nan wurin. Sannan nan wurin zaka cike abin da kawai zaka sa a nan wurin, zaka sa sunanka. Sunanka ne kawai zaka sa a nan wurin. So bari mu je kan exchanger namu, sai mu ɗauko shi. Misali Bybit. Sai mu zo kan Bybit. Ga Bybit namu, shine exchanger namu da zamu yi amfani da shi. Za mu taɓa. Za mu zo sai mu shiga wannan, gashi nan deposit. Deposit ɗin nan za mu taɓa. Mun taɓa deposit. So zai buɗo mana wuri kamar haka. So abin da za mu ɗauka a nan wurin shine wannan deposit crypto. Gashi nan deposit crypto. So za mu ɗauki deposit crypto, sai ka taɓa, zai buɗe maka haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, abin da za ka yi considering wannan, ga su nan muna da su da yawa haka kamar haka. Wanda za ka ɗauka, za ka ɗauki USDT. USDT shi kaɗai kawai za ka ɗauka. Sai ka taɓa shi, zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, abin da za mu zaɓa a nan, wannan shine za mu zaɓa. Gashi nan TRC20. Ana gani? TRC20. So shi za mu ɗauka. Sai ka taɓa shi. Kawai taɓa shi za ka yi sau ɗaya, zai buɗe maka. Sai ka taɓa wannan OK ɗin, zai buɗe. So ga address ɗinka a nan wurin. Ga address ɗinka a nan wurin. Address ɗinka ne wannan. Address ɗinka shine za ka yi copy. Sai ka kai shi cikin 52 ɗinka. Yadda za ka yi copy nan wurin, shi za ka zo ka taɓa. Wannan ɗin shine copy. Kana taɓa shi sau ɗaya kawai za ka taɓa shi. Kana taɓa shi, zai nuna maka successful copied. Gashi nan ya nuna mana successful copied. Sai ka yi minimize. Sai ka dawo kan 52 ɗinka. Kana minimizing, ka zo kan 52 ɗin account ɗinka. Sai ka zo nan wurin da aka nuna muku. Nan wurin sai ka zuba shi. Sai ka taɓa, sai ka yi pasting. Gashi nan. Sai ka taɓa, sai ka yi pasting. So ya yi pasting a wurin, ya bayyana. Nan wurin sai ka sa sunanka. Misali, sai ka sa sunanka. Sannan sai ka zo ƙasa. Sai ka danna submit. Sai ka danna submit. Kawai ka danna submit. So gashi nan ya ce save successful. Save successful. Sai ka danna OK. Ka danna OK. So bayan ka danna OK a nan wurin, automatic ya yi saving. Sai ka fita, sai ka koma kan dashboard ɗinka. Sai ka dawo kan dashboard ɗinka. Sai ka taɓa wannan. Kana shiga wannan layi mai yanka yanka guda uku, ka taɓa kan dashboard. Misali ya dawo da kai kan dashboard, to ba nan ba. Sai ka zo nan. Sai ka zo ka taɓa wannan e-wallet nan naka. A nan wurin za ka ga withdraw, za ka ga transfer. To withdraw za ka taɓa, gashi nan na ƙasan nan. Za ka taɓa withdraw. Sai ka jira ya buɗe. So da ya buɗe, zai buɗe maka wuri kamar haka. To gashi nan ana gani. Ya buɗe mana. A nan wurin ga exchange mu na ya hau. Sorry, ga address ɗinmu na ya hau. Wallet address namu na exchange da muka ɗauko na Bybit, gashi na ya zo. Idan har baka je ka yi wancan ba, so nan wurin ka buɗe za ka ga babu komai. Ma'ana baka sa komai a nan wurin ba. Baka sa komai a nan wurin ba. So ga wallet address ɗinmu na ya zo na wurin. So sai ka ignore. Nan wurin za ka sa amount ɗin abin da za ka yi withdraw. Misali $200 nake so zan yi withdraw. A nan wurin zan sa $200 na. Gashi nan $200 na. An gan shi ya hau. $200 zan yi withdraw. A nan wajen za ka zo sai ka sa password naka. Za ka zo sai ka sa password naka. So ga password na, na sa nawa ya hau. So bayan na sa password a nan wurin, kawai abin da zan yi, zan danna wannan submit ɗin. Ina danna wannan submit ɗin, so automatic zai wuce, zai wuce, zai tafi. Bayan minti 5 kana bashi, within minti 5, a tsakankanin minti 5 zai dropping akan exchanger naka. Sai dai ka je ka duba. Za ka ga abin da ka tura ya sauka, su kuma za su cire iya charges da za su cire.
Sannan abin da zai sauka, zai sauka maka akan exchange ku. So wannan shine bidiyo yadda ake yin withdrawal a cikin 52. Duk wanda ya haka, ya copy ɗin exchange shi daidai kuma bai yi mistake ba, ya ɗauko TRC20 ya zo ya sa address ɗin shi a nan. So insha Allahu zai yi transfer ɗin shi ba tare da wata matsala ba. So Ubangiji Allah ya datar da mu. Wanda mai kawo muku wannan abun, Abba Suraj a har kullum naku. So ina godiya, Ubangiji Allah ya taimake mu kuma ya mana jagora. Na gode.